Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A cikin shekaru 8 da kafuwar kamfanin Mai Kwai Movies, wanda ya shirya fina-finai sama da guda 27, 'Yar Fim shine a karo na farko wanda darakta Abubakar S. Mai Kwai ya ba da umarni. Fim ɗin kuma ya zo da wani darasi na musamman wanda ya zamanto cewa ana zantukansa da baki da maganganunsu a bakin 'yan kallo. A cikin wannan shiri za mu tattauna kan wannan fim wanda Yakubu 'Yan Kuma ya rubuta, shi Abubakar S. Mai Kwai ya ba da umarni, a kazalika kuma ya zo da kamfanin Mai Kwai Movies. A kashi na farko za mu duba kan wannan ɗan tsakure, kana daga bisani za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan fim mai suna 'Yar Fim. Mu je zuwa kashi na farko.
Mai Kwai Movies ke gabatar da 'Yar Fim.
'Yar fim ce, 'yar fim ce, Allah ne ke son.
A cikin jaruman akwai Ali Nuhu, Nura Hussein, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Umar, Ladidi Fage, Hajara Usman, Halima Atete da Hafsat Idris. Labari Abubakar AS Mai Kwai, tsarawa Yakubu M. Kumo, ɗaukar nauyi Usman AS Mai Kwai, umarni Abubakar AS Mai Kwai.
Amma alaikum salam.
Dala, me yake faruwa can?
Malam, kana da uzurinka kawai ka tafi. Dan mu ma rashin abin yi ne tsaye da mu a nan wajen. Waɗannan mutanen banzan ne suke ɗaukan shirin su na baɗala.
Su ake nan?
Ah, su waye kuwa banda yan fim? Kawai kore.
Ai wallahi sai mun karasa gurin kuwa ko zan ga mutumiyar a gurin. Allahu akbar. Ashe dai da rabon zan ga best actress na.
Jaruma ta ce.
Ai wallahi ko mari na za a yi sai na mata magana. Assalamu alaikum.
Kai, oh my God. Haba. Malam, baka ga aiki muke ba ne, ka zo ka bata mana aiki ya kawai.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Wallahi hankali na ne gaba ɗaya akan Fatima Muhammad yake.
Ai kai haƙuri. Wannan sin ɗin da kamar yin shi na gama, na gaba ba da ni za a yi ba. In na gama insha Allah zan zo mu gaisa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode da ƙaunar da ka nuna min.
Na gode ƙwarai da gaske. Da Allah producer ya haƙuri, ban san kan abin ba ne.
Ya haƙuri, ni director ne ba producer ba.
Oh, director kenan. Assalamu alaikum. Da Allah ya haƙuri fa.
Ba matsala, ba matsala.
Ya haƙuri.
Madalla, dan
Murtala zo mu jira.
Okay, slate.
Labari kasancewar Fatima Muhammad wato Hafsat Idris 'yar fim ce waɗanda ake yi wa kallon banza daga nesa ko kuma rashin kamun kai. Bai hana ta zama mai ibada ba kuma mahaddaciyar Alkur'ani. Kasancewa ita mai sauƙin kai ce da kuma mu'amala mai kyau. A haka suka haɗu da wani masoyin fim Hadi wato Sadiq Sani Sadiq. Soyayya ta shiga tsakanin Hadi da Fati har suka amince wa juna za su yi aure.
Ni da zan yi aure? Ba na fatan na ƙara dawa harkar fim. Ina wuni yallaɓai?
Lafiya lau.
Na gajiya aiki.
Ba gajiya. Biki ji ba. Dama na so magana da ke. Kamar fa kina wasa da aiki yanzu. Saboda daga kotin kawai hakkin tafi wani guri ana neman ki a rasa inda kika yi.
A'a yallaɓai, ba haka ba ne, mijin da zan aura ne yanzu. Sunan shi Hadi. Gashi nan.
Au, haka ne? Barka dai. Barka dai. Na gajiya. Sannu. Wallahi abubuwan naku ne suke burge ni, suna ban sha'awa sosai. Allah. Wallahi kuma kana ɗaya daga cikin jaruman da suke burge ni sosai. To na gode sosai. Ai kai ma zan ce kai dace da ka same ta saboda yarinya ce mai hankali.
'Yar fim ce, 'yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Kai furcin alkhairi ba kai furcin ɓatanci ba.
Allah ya kyauta. Allah ya shirye ki.
Amin.
Ya shirye mu gabaki ɗaya ka dinga sa mun jaye. Ai gwanda ni kai da kake shirin auro 'yar fim fa.
Wallahi baka isa ba. Kana so ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da kima a idanun mutane. Kana so ka hana mu zuwa taro ko gidajen biki na mutane, ba zai yiwu ba. Wallahi baka isa ba.
Haba Anti Jummai. Ke da na zo domin in roƙe ki ki je ki tausasa hajiya, amma kuma sai na ga ke kin fi hajiyan ɗaukan zafi.
Na je na samu hajiya na bata haƙuri? Ta goyi bayan ka ka auri 'yar fim. Ai ko kai makiyina ne, ba zan goyi bayan wannan ta'asar da kake ƙoƙarin yi ba.
Tambaɗaɗɗiyar yarinya, tambaɗaɗɗu, watsatsu, wanda ba su san abin da suke yi ba, shashashan banza, shashashan wofi. Ka ce za ka auri 'yar fim? 'Yar fim? To idan ka kuskura ka auri 'yar fim, ba ni ba kai, na gaya maka.
Umma, ni fa ba wai zan aure ta ba ne saboda wace ce ita. A'a, babu ruwana da wace ce ita. Kawai dai zan aure ta ne a matsayinta ta mace. Kuma wannan abin da zan yi a tunanin na ibada ne, raya sunnan ma'aiki.
Kai wawa ne, kuma ba zan daina ce maka wawa ba. Duk ka rasa wata za ka raye sunnar da ita sai 'yar fim?
Kina ta kumfan baki, kina ta kumfan baki. Kar auri yan fim. To wai da kike faɗan haka, wai watsatsu nawa ne suke aure? Baka taɓa jin an kawo wani shaida, mummunan shaida a kansu ba, sai yan fim.
Saƙon da ake so fim ɗin ya isar, ya isar, domin ya yi ƙoƙarin nuna yadda ake yi wa 'yan fim ɗin Hausa kallon banza. Mai ɗaukar hoto ya yi ƙoƙari wajen yin aikinsa, sai dai hoto ya yi hatsatsa a wasu guraren a cikin shirin. Jaruman cikin shirin sun yi ƙoƙari, domin kuwa sun isar da saƙon da fim ɗin yake ɗauke da shi. Yadda aka nuna Fati Muhammad tana da tarbiyya, asali ma daga gida take tahowa gurin aiki, ya kamata a ce an nuna iyayenta ko sau ɗaya ne a cikin shirin. An nuna Fati mai kamun kai ce, sai kuma aka ganta babu mayafi da ta fita yin siyayya tare da saurayinta Hadi. Bayan kwanaki 3 da yin auren Hadi da Fati, yayan Yasira Uzairu, wato Nura Hussein, ya zo ya tafi da ƙanwarsa wanda yana cikin masu yi wa 'yan fim mummunan kallo.
Wace gaisuwa? Wallahi baka isa ba Hadi. Wallahi baka isa ba. Dole ne sai dai ka zaɓi ɗaya. Ka ɗauko matsala ka kawo cikin gidanka, ka ɗauko 'yar fim, abin da ake faɗa sai da ka tabbatar da shi. Wallahi dole 'yar uwata ta bar gidan nan, ita kaɗai nake da ita, ba ni da wani wanda zan kalla in gani a matsayin ɗan uwana. Babu gidan da ba hoton yarinyar nan duk duniya, babu akwatin talabijin da ba hoton yarinyar nan. Fitsararriya ta gama kalamai da namiji wanda yake na ratsa zuciya da yus mara kishi, wanda baya kishin kansa baya kishin iyalinsa. Me ake da yar drama, me ake da yar wasan Hausa? Ka rasa wata zaka ɗauko sai wannan? Me wannan tafi yar uwata? Me wannan tafi yar uwata da zaka je ka ɗauko wannan yarinyar fitsararriya? Ka duba idanuwan yarinya a kakkafe kamar wacce ta sha wani abu. Ka ɗan rasa wata zaka ɗauko mana sai wannan? Wallahi al'azimu yau dole yarinyar nan ta bar gidan nan.
Anti Yasira, dan Allah ki yi haƙuri. Ban zo gidan nan da ne.
Ke, Allah saurara. Ba fa magana ki ake ba. Nan fa ba drama fa muke ba, wasan Hausa ake ba fa. Wace irin magana zaki zo kina gaya mata? Zaki riƙe yayanta in kin kore ta daga gidan kenan? Magana ake da ni ubanta da ita da mijinta. Me ka ki ciki? Kin zo kina yi mutane maganganu irin wanda kuka saba na baɗala, na rashin kunya, na 'yan drama, na 'yan wasan Hausa. Kin ga Ali Nuhu a nan gurin ne? Ko kin ga ɗan zango Adam A Zango a nan gurin ne? Eh? Ko an gaya miki ɗan zaki tiri zai a nan gurin ne? Ke da Allah tashi mutum.
An samu matsala ta ɓangaren sauti ta hanyar cinyewa da murya ke yi. Misali gurin da Hadi suka tafi gun shaƙatawa da Fati.
Amma inda ta san da irin niyyar da zan shiga gidan nan, da ta karɓe ni hannu biyu. Dan ba ni da niyyar da zan je in cutar da kowa, da zaman aure na je yi.
Ko kuma ka ji murya tana hawa tana sauka. Misali gurin da Fati ta zo gidan Uzairu yin bikon Yasira.
Yanzu kun ga duk dai ba wannan ba. Dan Allah dan Annabi mu samu zama mu ga.
Ni ba zan zauna ba fa. Ba zan zauna ba. Kika san da me ta zo da shi gidan? Kina ji fa ta ce da ni take kwana, da ni take tashi.
Wai ke ba za a faɗa miki magana ki ji ba ne? Ki zauna mana ki ji ko da me ta zo da shi ko? Zauna Fati, ki zauna.
Na gode anti.
Yau zauna.
Da ƙyar Fati ta shawo kan uwar mijinta, daga ƙarshe ta je yin bikon Yasira ta dawo gidan mijinta. Mai kula da shiri bai gane cewar mahaifiyar Hadi ta ɗora hannunta a kan bulo sannan kuma aka ga hannun nata a sauke. Bayan an canza ɗaukar kuma sai aka gan shi a kan bulo. Ba a nuna mai kallo sana'ar da Hadi yake yi ba. Mai ba da umarni ya yi ƙoƙari wajen gudanar da aikinsa yadda ake so. A taƙaice dai zan iya ba wannan fim taurari guda 4.
Yaya ka yi kuskure. Kai mana ƙazafi, ƙazafin zina ba ƙaramin kuskure ba ne.
Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratun Nur.
Ya ce
Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yarmuna almuhsanati.
Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Oh, ni za a yi bulala 80 kenan yanzu na yi muku ƙazafi. Ko? Wai koya miki wannan?
Uwa da uba ne suka koya min.
Ƙarya kike, a rediyo kika ji.
Masu kallo, 'yar fim kenan. A tare da ni a cikin wannan ɗakin ɗaukan shiri muna tare da Abubakar AS Mai Kwai, darakta kuma wanda ya shirya wannan fim na 'yar fim. Darakta mai shirya fim, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Masha Allah.
Madalla.
A cikin daƙiƙa 60 shi wannan fim na 'yar fim,
Na'am.
Wani darasi za a ce ke ɗauke da shi, wani sako kake so ka isa wa al'umma a kansa?
Eh, wannan fim wato 'yar fim yana ɗauke da saƙonni da dama.
Da dama.
Eh.
Kamar me da me a taƙaice?
Na farko dai, da yawa ita masana'antar fim wata masana'anta ce da take ɗauke da abu biyu. Na farko, sana'a tana ɗauke da masana'antar samar da aikin yi, sannan kuma masana'anta ce da take kamar wakiltar kamar wato faɗakarwa haka.
Wani rukuni na masu faɗakarwa.
Na Faɗakarwa, eh, ma'ana wa'azi.
Eh, wa'azi.
Na.
To za a iya cewa wa'azin ne kake ganin cewa akwai buƙatar a ka tura ga 'yan kallo kan masu harkar fim, ko kuma a'a wani shaci faɗi ne da maganganu kake so ka wayarwa da mutane kan ka nuna musu cewar ba haka ba ne yasa ka ƙirƙiri wannan labarin, tunda kai ka ƙirƙiri labarin ko?
Eh, ni na ƙirƙiri labarin. Wato wani abu ne da ya daɗe na ɗan damuna. Kuma ya sa ma na zauna ne nazari akan wannan labari.
Masha Allah.
Kuma na samar da shi, na kuma nuna shi a wato hoto mai motsi har ya zama fim.
Ka zuba kuɗi, ka ɗau nauyi, kai kuma ba da umarni. Me yasa ka yi a karan farko ka ce kai za ka ba da umarnin wannan shiri?
Abin da ya sa na ce ni zan ba da umarni, saboda gani nake yadda nake jin sa a zuciyata. Idan har ba ni ne zan ba da umarninsa ba, kamar ba za a yi nake buƙata ba.
Ba za a yi ma yadda ya kamata, yadda kake buƙata ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Jama'a da yawa sun yabi fim ɗin, ganin cewa sun samu ko kuma sun samu gamsuwa ko sanin wasu abubuwa da yawa da suka shige musu duhu. Kamar labule ne ka yaye wa mutane, ka nuna musu tsagwaron yanda waɗanda suke waɗannan sana'a suke, halayyarsu, tarbiyya da kuma abin da yake ƙunshi a ɓoye a tare da su waɗanda ba a sani ba. Ƙiyayya ce ko kuma wani abu ya sa mutane kuma suke musu wani kallo na daban, tunda ita wannan ma a ciki an ce hafiza ce, ko ba haka ba? Wani irin bayanai ka karɓa a gurin masu kallo bayan da wannan fim ya shiga kasuwa?
E, bayan wannan fim ya shiga kasuwa, gaskiya na karɓi bayanai da dama. Kuma bayanan da na karɓa, da yawa mutane sun ce ba su fahimci cewa da yawa yawan 'yan fim ma a haka suke ba.
Masha Masha Allah.
Kuma ba su fahimci cewa ma a cikin 'yan fim akwai masu ilimi ba, sannan kuma abin da suke tunani ya kasance ba haka ba bayan shi wannan fim ya fita.
Bayan shi wannan fim ya fita.
Eh.
To bayan wannan yabo akwai gurare na san ka yi aiki da ma'aikata da dama.
Na'am.
Ƙwararru ne su ko kuma a'a su waɗansu ne da kake ganin kaya ba da aikinsu ka ɗauke su haya kuka gudanar da wannan aiki tare? Saboda akwai gurare da yawa da aka ga hatsa-hatsan hotuna ga ɓangaren mai kula da ɗaukar hoto da kuma wasu guri ma da za a iya cewa hoton yakan ɗan ƙone wasu gurabe. Kai a matsayinka na darakta, me yasa baka lura da irin waɗannan gurare, ganin cewa kuma wannan shine zakaran gwajin dafi a tare da kai, an gyara kafin ya fita kasuwa ba?
To kamar ina ne za a ce akwai inda aka ga yayi hatsa-hatsa? Shine ban fahimta ba.
Kamar gurin da Maman Hadi take faɗin ba zai auri fim ba. An yi magana akwai disashewa da hatsatsan hoto. Haka zalika hoto ya disashe a gurin da Yasira Jamila na Gudus take yi wa mijinta faɗa.
To ya disashe kamar ya? Shine abin da ban gane ba.
Akwai disashewa da zaka ido in kana gani ido zaka gan shi tar.
To ai ka To ai ka
Ita kyamara ido ce. Idan kuma ido da yana yana ba za ka rinka ganin abu kar ba. Irin wannan to yana yanan na hoto shine ake nufin disashewa.
To ai ina tunanin kila shi wanda ya kalla ne idan sai ya disashe, ko kuma yana da ɗan yanar ido shi.
Kana zaton babu gurin kenan?
Babu, dan ni ban gani ba.
Masu kallo yanzu suna gani.
Eh, to ai su ma idan to kila masu kallon da suka kalla su ne ina jin ba idan sai yake da
Ko ba haka ba akan akwatunan Yanzu Da muke suna ganin hoton, kuma na tabbata an akwai za su gani, in babu za su gani. Kaga za a iya sani su ne idanunsu suka dasashe ko kai daraktan kai ne idanunka a dasashe.
A'a, to kila shi wanda ya kalla ne zai gane ko idansa ba daidai ba ne, wani kuma kila ya ga cewa ya gan shi a daidai.
To akwai inda ake magana cewa jarumai sun yi ƙoƙari bisa ɗari, haka zalika kuma sun isar da saƙon da ake so a gudana a cikin shirin fim.
Na'am.
Wannan kana ganin da taimakonka ne ko kuma ƙarfin labarin ne ko kuma su ma abin yana musu ciwo ne a rai yasa suka zage dantse domin ku haɗu gaba ɗaya ku isar da saƙon nan?
To ta iya yiwuwa, ka san shi labari kamar shi ne wato tushe. Kuma duk lokacin da ka ba mutum aiki, musamman actor, in ka ba shi abu wanda zai playing kamar role.
Eh, rawa da zai taka.
Yawa, rawar da zai taka. To shi ma yana tunanin kamar kila ya dinga jin wannan abun a zuciyarsa. To kusan abu ne da ya shafi gaba ɗaya duk wanda yake cikin wannan masana'antar, kuma kusan abu ne da yake sosawa wato masu mutane cikin wanda suke wannan mu'amala, yana sosa musu rai.
Masana'antar. Mutane rai,
To kuma cikin ikon Allah aka fito da shi, to zaka ga mutane a lokacin su kansu 'yan wanda suke cikin wato wannan masana'anta, fim ɗin ya yi musu daɗi kuma suna buƙatar fim ɗin su kalla kafin ma ya fito saboda saƙon da yake ɗauke da shi.
Masha Allah. Masha Allah, wato duka bi kai. Kada ki kasuwa kuma ka bugi wani abu da yake cikin wannan. Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da akan shirin fim ɗin 'Yar Fim tare da mai shiryawa kuma mai darakta mai ba da umarni, Abubakar AS Mai Kwai. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa akan gawurtacce kuma ƙayataccen shirin fim ɗin nan mai suna 'Yar Fim, wanda ya zo daga kamfanin Mai Kwai Movies. Shi dai wannan fim, Abubakar AS Mai Kwai shi ne ya ƙirƙiri labarin, a yayin da Yakubu Yan Kumo ya samu sahalewa ya tsara wannan labari. Abubakar ɗin shi ne ya shirya fim ɗin, haka zalika kuma ya ba da umarni. A karo na farko mun fara zurfi domin tattaunawa, a yanzu kuma za mu ɗora inda ita Fati Muhammad ake magana cewa an nuna kamila ce. Daga baya kuma sai aka fahimci cewar me ta ajiye, domin an ganta inda suka je yawon ɗan siye-siye na manyan shaguna, amma komai ya fi babu a jikinta. Me wannan kake so ka nuna ko ka isar?
To shi ita dai shiga da ake nunawa ta ɗan adam tana canjawa. Kamar misali yanzu akwai mutumin da zaka gan shi, dan bana manta akwai wani malami wanda wa'azi ma yake, amma ya dan fita shaƙatawa, akwai kayan da zaka iya sa. Kamar yanzu kai ga ce ka daurin aure, ai ba zaka je da rigar da take jikinka ba. Babbar riga zaka sa ka tafi da ita. Kamar yanzu mata da miji suna son su fita su je su dan shakata, ita da mijinta, ai akwai kaya na musamman wannan da ya kamata ta saba, sai ta ɗau babban mayafi kamar za ta je gidan mutuwa ba.
Su yanzu shaƙatawa suka tafi ko kuma kasuwa suka tafi?
Kasuwa ka ai kamar yawo ne suka tafi, wanda ike za su je su ɗan yi shopping, su wani waye da sauransu.
Kasuwa suka tafi. Kasuwa kuma wadda take nuna tana so ta kama kai. Kamun kan da shi wannan saurayi nata Hadi zai kwaɗayi har ya aure ta. Amma sai ta tafi tana tallan jikinta a kan titi. Kana ganin hakan ya yi daidai ko sha'afa aka yi?
A'a, ba magana sha'afa aka yi ba.
Eh, mai faru?
Duk lokacin da idan mutum yana da kamar abin da na gaya ma a baya.
Shaƙatawa daban, zuwa kasuwa daban, yin siyayya.
Eh, zuwa kasuwa ai kamar yawo ne, tunda ta a iya cewa mun fita ne mu je wani guri. Ka fahimce ni? Mun fita ne mu je wani guri. Saboda haka ba sai ta ɗau babban mayafi kamar za su je gidan gaisuwa ba.
Ko wani guri ta je ko kasuwa ta je?
A'a, wani guri suka tafi ai, daga nan kuma suka wuce kasuwa.
Amma muka ganta tana tsitsinta wasu abubuwa.
Eh, to ai kasuwa kenan.
Mu ba mu ga wani gurin da ta tafi ba, mu dai mun ganta a kasuwa.
A'a, ai ka san Ai ka san ba tare da za a ce maka an tafi guri kaza ba.
Shago, babban shago, tana tsince tsince.
Tunda ta iya yiwuwa akwai guraren da aka biya, ko yanzu an ɗan je gadin an ɗan zauna.
Ya dace mai ba da umarni gambasheshiyar mace irin wannan tana tafiya tinkis tinkis amma keken shago a ganta a haka ba mayafi, kuma bayan cewa kun nuna mahaddaciyar Alkur'ani ce, ta san daidai da ba ta san da rashin daidai, ta rinka yawo haka, ya dace?
A'a, ba maganar ya dace nake ma ba.
To magana me kake, rashin dacewarsa?
Abin da nake maka magana.
A bar magana yanzu
Maganar gambasheshiyar mace wannan wani ne ya gani.
Yanzu dai akwai inda ake magana cewa ita waɗannan yara an samu matsala a ɓangaren sauti a wurin canyewa a gidan su Yasira. Inda misali inda ake gurin da Hadi suka tafi shaƙatawa ita da Fati, shi dama aikin su zai shakata a cikin fim ɗin.
Ban gane ba.
A'a, to akwai matsalar sauti, ka ji ta yanke ko ta matse.
Irin ka rinka jin echo ba.
A cikin shi fim ɗin?
Eh, a wannan guraren ba.
Eh, to ni dai gaskiya a yadda na kalla ban ji ba.
Babu?
Eh, ni ban ji ba gaskiya.
To masha Allah. To maganar kuma da ake ta yin gurin biko kuma fa. Shi ma nan dai an samu wannan matsalar.
Gurin biko kamar ya?
Gurin biko da ta je ita uwar ita wannan mata tasa.
Yasira.
Yasira ta je take ƙoƙarin ta taho da matarsa. Shi ma an samu matsalar sauti.
Nan ma.
Nan ma.
To ka san Ni dai duk wanda na kalla ban ji ba, kila wanda ya gani ne kukunnansa baya ba shi daidai.
Amma dai ka ce kai wanda ka kalla koya.
Ta iya yiwuwa. Eh mana.
Akwai maganar kaman continuity da ake magana wanda ake cewa ci gaban shiri. Aka ce an yi maganar mai kula da shiri bai gane cewar babar Hadi ta ɗora hannunta a kan bulo, sannan kuma aka ga hannun a sauke bayan an canja wani hoto na gaba, sai kuma aka gan shi ya canja kan kaman hoton ne rinka cancanja nan a gani nan ya sauka nan a gani.
Abinda mutane har yanzu wasu ba su fahimci yanayin yadda fim yake ba. Akwai abin da ake magana kamar continuity misali, shine abin da ka faɗa kamar mai ci gaban shiri. Kai ne ka fita daga nan ɗakin da wannan hula a kanka. Da ka fita daga nan ɗakin sai ka tafi falo. Sai aka ga babu wannan hular a kanka. To wannan ne kake maganar wato ci gaban shiri, ma'ana continuity. Amma ni ne nake ɗauke da kofin shayi ina sha haka. Muna magana da kai. Ta iya yiwuwa kan ka ɗau wayar ka kai magana ma ba za ka iya juyowa ka kalle ni ba. Na kuma sauke hannuna na canja shi.
Da ka canza shi kuma sai da a sake canjawa kuma ya ganka da kofin ka kurba.
Sai kuma ka ganni da kofi na na kurba.
Wataƙila ina jin abun ka san akan yi baiwa wani lokacin. Mutum ya zama dan baiwa ba shiri.
Yau wato ba wai sai da baiwa ba. Haka ka'idar rayuwa take.
To
shi fim reality ake magana, wato abin da yake yana zahiri yana faruwa.
a zahiri hakan Yanzu yanda muke magana nan kafin in juya sai ga hula ba kan babu hula a kanka.
Ba hula a kaina ba, ko na in shayi nake sha.
A'a, in ga dai ba hular a kanka.
A'a, kila na ɗora shayin a kunne a bakina. Kan ka juya ko kana abin ka ga na sauƙi.
To ayan ka
ba lalle sai ka ga na sauke ba ko ka ƙara gani ma na da shi bakina. Kuma na sauke ba tare da ka gani ba.
Wai menene sana'ar Hadi ne?
Hadi? A kai yanzu ba gidan TV muke tare da kai muke hira da kai ba?
A cikin labarin tun daga farko har ƙarshe an gan shi yana rayuwa cikin dan daɗi da kuma, amma ba taɓa ganin yadda yake nema ba.
Eh to misali ai yanzu abin da ake magana. Yanzu ni da kai yanzu a nan yan kallo da suke kallo na yanzu a TV ni da kai.
Ai ba labarin mu ake bayarwa ba. Mu abin wancan kuma labari ne kake
bayarwa. Shi ma ai ba labarin Hadi ake bayarwa ba. Labarin yar fim ake bayarwa, kuma aka ce ma sunansa ma yar fim.
To labari aka bayar tun daga haɗuwarsa lokacin da suke ƙoƙarin su ɗauki shirin fim. Yaje yana son ta har inda ya kai aka ɗauko ta daga ƙarshe aka da ita gidansa.
Ya aure ta.
Ya aure ta. Saboda haka amma ba a taɓa ganin ya ce ya fita nema ko ga sana'ar da ake ko an zo a gida ana murza harka ba. Wanda kuma haka rayuwa take.
Wannan a'a ba wai lalle ba ne wannan, saboda ba shine gundarin abin da kake so ka kai sako ba.
Au, dan ba shi ba ne abin da kake so ka kai sako wannan kana ganin bai da muhimmanci.
A ba shi da muhimmanci. Ba shi da muhimmanci. Muhimmanci kawai me saƙon da fim yake magana.
To ai gashi shi wani yana ganin ya kamata ya san me sana'ar sama.
A'a to shi da yake son ya san me sana'arsa shi me tasa sana'ar.
A shi dan kallon yanzu kake ƙoƙarin ka tambaya?
Eh.
Saboda me?
Saboda ba shi ne abin da ni nake so na faɗa ba. Abin da nake so na faɗa kawai ga wata 'yar fim da ake aurenta ake zaton ba za ta iya zaman aure ba, mutum ne kirki ba ce, shine kawai abin da nake so in nuna ɗan kallo.
Saƙon da kake so ka isar, idan za ka ba da tauraro daga 1 zuwa 10 nawa za ka bayar?
Idan saƙon da nake so in isar?
Eh, shi fim ɗin ba?
Zan iya cewa na ba da daga 1 zuwa 10 na ba da 9.
Ka ba da 9?
Eh.
Sakamakon wannan sharhi da aka yi da bincike, an samu tauraro 4 akan wannan fim bisa darasi da irin ƙoƙarin jarumai da kuma gudunmuwa da kai ka bayar a matsayinka na mai ba da umarni a karan farko. Shin wane saƙonni ko kuma shirye-shirye makamancin wannan kuke ganin za ku ɗauko a nan gaba a shiri wannan kamfani na Mai Ƙwai Movies?
Eh, wannan akwai saƙonni da dama. Da akwai wani shiri da muka ɗauka yana nan mai suna Dr. Halima.
Dr. Halima.
Eh, kuma akwai wani labari shi ma yanzu da za mu ɗauke shi mai suna Wrong Number.
Su ma irin wannan alaƙa ce ta tsakanin rashin fahimta a kan samari ko kuma wasu gungu na jama'a ko kuma labarin ne shi daban?
Eh, wasu gungu ne daban. Shi wancan labarin na Dr. Halima dai wani labari ne tsakanin wata mata da miji wadda take aiki.
Ok, akan ma'aikata kenan aka yi
Eh, wadda kuma shi mijin ne. A kansa ne wanda baya yabanta. wanda abu ne da dama yake damun mutane matan aure.
Baya yabo akan aiki?
Mazan su ba sa yaban su in sun yi abin yabawa da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah.
To wannan Kuma addini ya ce a yabe su.
Kuma addini ya ce a yaba.
To wannan shine ɗauke da shirin Dr. Halima da yake Ƙwarai.
Masha Allah. Producer, director, mun gode.
Salamu alaikum.
Masha Allah. Masu kallo, kar ku manta wannan shiri yana nan a kasuwa.
Haka zalika kuma za ku iya ci gaba ga wannan sharhi ko tattauna ko ƙorafa ra'ayinku a handle ɗina na Instagram ko a Twitter, ko kuma na kamfanin Mai Kwai Movies, ko kuma shi kansa Abubakar AS Mai Kwai a AS Mai Kwai ko kuma Mai Kwai Movies a Instagram. Da haka nake cewa ma'asalam, kuma a madadin waɗanda suka taimaka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allah.